Babban sakataren ƙungiyar riƙaƙƙun gwauraye maza da mata a Najeriya ya roƙi malamar ajin Northern Hibiscus da cewa da ta baiwa mambobinsu dama a cikin aji su fara duba wata da tauraron zuciyarsu a wannan wata na Disamba. Watan Disambar dai ta saba baje kolin wankan abokan ango da ƙawayen amarya ga masu buƙata. A wata hira da ya yi da ni Hausa Guy a daren jiya, sakataren ya ja hankalin mambobi da cewa a kula da tsinko nunar rana ko 'yan fakejin. A ƙoƙarin kawo ƙarshen annobar taɓara da ke bazuwa a manhajar TikTok, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya fara gwajin wani rigakafin kashe annobar a arewacin Najeriya. Daktan dai na raba rigakafin kai tsaye ta asibitinsa da ke nan TikTok. Ana kira ga masu jin alamomin yunƙurin taɓara ko neman kariya daga annobar da su kai kansu asibitin nasa mai suna Dr. Abdallah Gadon Ƙaya da ke TikTok. Jami'an Hausa Guy na ɓoye suna ci gaba da binciken dalilin dakatar da saukar jirgin Pi Network a Najeriya. Rahotannin farko-farko sun nuna ana zargin jirgin Pi Network ɗin ne da ɗauko matasa yankin cika baki. Dakatarwan dai ya sa 'yan Pi Network na ci gaba da kwasar ruwan gori a Najeriya. Kafin samun cikakken rahoto daga jami'an na ɓoye, bari ni ma na ɗan ɗibi ruwan shayin rabin rai ko kuma mu haɗu a gobe.